Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka gani a rubuce a kan cover, zan yi bayani ne tare da nuni akan yadda za a yi amfani da background eraser domin cire background ɗin photo a sauƙaƙe. Idan yau ka fara zuwa wannan channel ɗin namu, ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alaman ƙararrawa domin duk lokacin da muka ɗaura videos namu ka samu notification.
Welcome to my YouTube channel, M Wadata TV. Please subscribe. M Wadata TV.
To yanzu za mu tafi zuwa ga aikin namu a bayyane. Ga nan application ɗin da za ka yi amfani da shi wanda za ka cire background ɗin a kan waya iOS, that is background eraser. Idan ka danna background eraser ka shige shi, zai kawo ka wannan shafin. Idan ya kawo ka wannan wajen, sai ka duba hannunka na hagu ta sama, za ga arrow da ya kalli gefen hagun, sai ka dangwale shi. Bayan ka danna, zai kawo ka wannan waje da kuke gani a halin yanzu. Akwai automatic removing background wanda idan ka taɓa shi ka shige shi, automatically background ɗin zai fita. Bari mu shiga domin mu gani yanda al'amarin zai kasance. A nan sai ka taɓa use only once. Idan ka ce za ka yi subscribe, to a wannan wajen in ka taɓa subscribe, to kuɗi ne wanda suke buƙata su application ɗin. Idan ka sa musu, za su dinga baka wasu dama na yin wasu abubuwa. Amma mu yanzu za mu yi amfani da use only once domin yin aikinmu. Sai ka adding picture. Adding picture da za ka yi shine za ka je ka ɗauko hoton da kake so ka cire background ɗin. In ka shiga take picture kuma, idan za ka ɗau hoton yanzu, to shine sai ka shiga take picture. Kana ɗaukan hoton, sai ya recognizing na face ɗin mutum da kuma mutum ɗin baki ɗaya, ta cire masa background ɗin. Amma yanzu bari mu yi amfani da add picture. Bari mu duba hoton da za mu cire wa background ɗin. Yau bari in dangwale wannan mu ga. Yana recognizing domin ya gano face ɗin mutum da kuma shape na jiki da dai sauransu. Yawwa, to kun ga a nan hoton namu ya fita ba tare da background ba. To idan ka duba layin ƙasa, akwai background. To wajen background ɗin nan idan ka shiga, to wajen za ka zaɓi wani background ne daga kan application ɗin, sai ka ɗaura wa hotonka kamar haka. Akwai red, akwai sky blue, sannan kuma akwai normal blue da kuma mai ɗan haske ta ƙasa haka, sky blue mai haske, akwai kuma baƙi. To yanzu a nan idan kana ga babu wanda ya maka wanda za ka yi amfani da shi, kana iya komawa cikin wannan round mai alaman gallery nan domin ka zaɓo wani hoto daga cikin gallery ka, ka sa a matsayin background kamar haka. Bari in duba ko wani background na gini ko dai wani daban, sai mu gwada mu gani. Yauwa, bari mu gwada yankan wannan background ɗin mu saka domin mu ga aikin namu yanda zai kasance. Yauwa, kun ga yanzu dai wannan background ɗin ya hau, kuma hoton sai kamar a gaban wannan ginin aka ɗauka. Sannan kuma again, idan kana so ka disar da wani hoto a baya, a bayan wannan hoton, za ka shiga transparent. In ka shiga transparent, sai ka disar da shi. In ka ja wannan layin, zai disar da hoton. In ya disar kuma, za ka iya shiga Sai ka sake adding ɗin wani hoton daban, ko kuma ka yi adding ɗin shi wannan hoton. Idan ka yi adding nashi, sai ka sa shi a gaban wannan, sai zama ɗaya a dishe, ɗaya kuma a bayyane.